Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na sanin halittun Allah. A yau ma dai kamar kullum muna tare da shi Malam Isha Albani, inda za mu ci gaba da tattaunawa dangane da ababe da ya shafi halittun Allah, domin Malam ya mana bayanin abin da ba mu sani ba, ko kuma wasu abubuwa ɗin muna da labarin su amma kuma alal haƙiƙa ba haka ɗin yake ba. Malam ƙwarai da gaske yana fayyace mana abubuwa da ya shige mana duhu. Akramakallahu, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam.
To a yau za mu tattauna ne akan wata halitta wanda malamai sun yi bayani akan wannan halitta ƙwarai da gaske. Kuma wancan mako, ko kuma in ce wancan lokaci da muka tattauna akan Yajuju wa Majuju, to tambayoyi sai suka yi yawa akan maganar Dujal. Wanda suke da namban malam daga gurare a nan gida Najeriya da kuma wajen Najeriya sun kira shi sun ce to ya kamata da Allah a tattauna akan Dujal. Ai Dujal shi ma halittar Allah ne. Eh, babu shakka wannan haka yake. To akramakallahu, dangane da wasiƙin da muka samu daga jama'a akan magana ya kamata a tattauna akan Dujal. To za mu so mu ji wannan Dujal ɗin wani irin ko kuma wace irin halitta ce, ko kuma wani irin halitta ne, mace ne ko namiji. So wannan shine muke so malam ya mana bayani.
Salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
To, Dajjal, duk da dai mutane suna sa'insa, suna kace nace game da al'amarin shi, to wani halitta ne wanda a yadda ya zo bayanin shi ya zo, mutum ne kuma namiji ne.
To masha Allah.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi ma sahabban shi gargaɗi a game da su, game da zuwan Dajjal ɗin. To maganar Yajuju Majuju ba zai cika ba sai tare da shi Dujjal ɗin, saboda da kuma Annabi Isa da Mahadi.
To.
To saboda shi su Yajuju Majuju duka location wurin ɗin da aka same su ko za su fito kusan suna kusa da kusa ne.
Da Dujal ɗin?
Eh, ai duk yana daga cikin ashiratu sa'a al-kubra, alamomin ƙarshen duniya manya-manya. To akwai magana Yajuju da muka yi a ciki, akwai kuma Dujjal. To Dujjal ɗin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la taqumu sa'a, ba za a yi tashin kiyama ba, kamar yadda Bahaushe ke ci tashin duniya, sai an samu kusan mutum 30 wanda suke iddi'a'in nubuwa, suke riya cewar su ma annabawa ne. A wani ruwaya ya ce suna ce su manzanni ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce maƙaryata ne, sai aka ba su suna su ma Dujal ne. Sai ya ce amma babban Dujal ɗin shine wanda za mu yi magana a yanzu, shine zai zo ƙarshen duniya.
Na'am.
Saboda haka kenan Annabi yana raye presently a Yemen. Ce wani mutum ana ce mai Aswad al-Unsi, sai ce shi ma annabi ne, kuma ga annabi, annabi kuma na raye.
A lokacin kuma ga annabi.
Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara ga mutane musulman Yaman, ya ce su kashe shi. To ashe matar shi ita bata yadda da wannan iddi'a, wannan furucin da ya yi ba, ita tana bin musulunci ne sau da ƙafa. Saboda haka sai aka kashe shi, amma wacce ta ba da target aka kashe shi matar shi ce.
To, kuma dama ai ba ta yarda da annabtan shi ba.
Eh, bata yadda ba. To ita ta ba da target aka kashe shi.
Eh. Na'am.
To akwai wani ana ce mai Ɗalha bin Khuwailid.
Shi ma sun yi iddi'ayin shi ma annabi ne.
Shi kuma ina yake?
Duka a wannan area ne. Yace shi ma annabi ne, sai aka yi ta fafata yaƙi da shi, wato kusan wata 3 zuwa wata 4. To daga baya dai ya tuba, ya gyara musulunci shi, har ma ya taimaka ya musulunci aiki. Sai kuma Musailamatul Kazzab, shi kuma annabi ya rasu lokacin zamanin Abubakar Siddiq, amma masana na cewa tun annabi na raye yake wannan abu. To lokacin Abubakar shine Abubakar ya aika sojojin musulunci, wanda ya commanding na yaƙin shine ake cewa Khalid bin Walid. Shi mataimakan shi akwai Ikrama bin Abi Jahal, sai Sharhabil bin Hassan. Wato wannan su ne mataimakan shi kwamandan, tare da kuma rundunar sojoji aka ji. To shi Musailama ya tara sojojin shi sun kai 40,000. Aka yi ta fafata yaƙi, amma fa a ƙarshe an kashe shi.
An kashe shi.
An kashe shi annabi.
yana da'awan cewa
A cikin wa'annan wa'anda suke ce su annabawa ne, annabi ya ce dukansu dujjal ne, amma dujjal ɗin babban shine ƙarshen zamani zai fito, wanda akan shi muke magana, za mu magana. Annabi ce da cikin kusan mutum 30 ɗin da kowa zai ce shi annabi ne, har ya ambace su dujjalawa, akwai mata huɗu a ciki. To za mu yi summarizing saboda lokaci. A cikin matan akwai wata mata da ake ce mata Sujahu Unsi.
Sujahu.
To ita ma ta iddi'a'in ita ma annabiya ce. To amma lokacin kafin a kashe Musailamatul Kazzab, har ta zo ta yi imani da shi, ta hijira ta zo gurin shi, ta yi imani da shi, sannan ta aure shi. To lokacin da aka kashe shi din, to sai ta gudu ta koma ƙauyensu, amma daga baya ta tuba, ita ma ta gyara musuluncinta. Sai wani da ake ce mai Haris bin Sa'id, shi ma ya di'ayin shi ma annabin ne. Aka kama shi, aka zo su kalifan wani lokaci ya tara malamai ce a mai wa'azi, wataƙila matsala ne a kwakwalwan shi, ya ce san lafiyan kwakwalwan shi lafiya da wakiyar da shi ma aka kashe shi. Akwai wani ana ce mai Muktar bin Haris, shi dan Shi'a ne. Ya ja mutanen Shi'a da yawa sun bi shi, amma kada mutane su ɗauka ya ja Shi'a duka Shi'an ne suka bi shi, domin Shi'an ma sun karkasu, waɗansu sun ƙi bin shi saboda sun san akan ƙarya yake. To saboda haka shi ma an kashe shi. Sai a cikin wannan cikin zamanin tabi'i, tabi'iyya, tabin nan tabi'i, wato waɗanda suke bin sahabbai. Shi kuma a zamanin da aka ci gaba, akwai wani mutumin Pakistan, a lokacin suna haɗe da India, amma yana ɓangaren Pakistan, a Mirza Gulam, Gulam Ahmad. Shi ma ya indi'a ya ce shi ma annabi ne, ana saukar musu da wahayi. Shi ya zo ne a 1808.
Nan baya baya kenan.
Yawwa, nan baya baya. To wayannan dai daga ciki mun summarizing ne. To amma annabi ya ce babban dujal din zai zo.
Asalin dujal. Kamar yadda ai mutane za su ce ai wannan shedan ne, kaga ba ana nufin shedan ba ne.
Yawwa.
Amma asalin shedan can
yana ayyukoki irin nashi. To shi babban dujal din ta ina ne zai fito? Ya juje ma juje, mun yi magana wancan program da muka yi cewar a Turkiya ne, in tsakanin dutse da dutse wanda Zurkane ne musu gini har ya toshe musu ba, amma sun yi boundary da Azerbaijan da Armenia, daga yammaci kuma da Iran. To a nan wannan location shi kuma dujjal zai bayyana ne tsakanin Syria da Iraki. To wajen Pakistan, ainihin wani wajen Kurasani. To Kurasani tana cikin Pakistan.
Wato wani tana yamma da Iran. Sannan lokacin da ya zo a Asbahani, ita kuma tana kudancin Iran. To tsakaninta da Tehran, babban birnin Iran a yanzu, wato kilomita 300 ne da 40. To Yahudawa za su biyo shi kamar 70,000, kamar su ne executive members, manya-manyan Mabiyansa, wanda su ne za su rinka taimaka mai yana ɓatar da mutane.
mabiyan shi.
To wani abubuwa za su zo su faru. To me yasa aka ce masa Dajjal? Saboda ƙarairayin da yake yi. Wani ana ce mai Tanimu Dar. Tarihi ya zo cewar zamanin Annabi da shi da wasu mutane tawaga mutum 30 suna tafiya sun ga Dujjal a daddaure da sarƙa a wani island. Saboda haka suka zo suka ba wa Annabi labari, Annabi ya ce tabbas Dujjal ne.
Kar makalla, wannan ya nuna cewa Dujjal ba dan adam ba ne kenan, tunda gashi tun zamanin manzo Allah har zuwa yanzu. Kuma ai an nuna mana cewa mu ɗan wannan zamani 60 ne ko 70, kamar da ko malamai kuke cewa tsawon ran da wannan, amma akan dai nadiran ɗan kaɗan wanda suka ɗan wuce haka. To ya nuna cewa shi ba mutum ba ne kenan ko?
Eh, masana wasu na ganin kamar yana cikin jinsin ɗan adam, suna ganin a'a, baya cikin jinsin ɗan adam. Saboda haka shekarun shi tun zamanin Annabi, a bayanunuka a ta history, an ce Annabi ya gitta masa, ya karanta masa musulunci, ya ba shi musulunci, ya tsaida mai hujjoji yake amsa.
Malam, ka yi mana bayanin Yajuju Majuju da siffofinsu a wancan shirin. Shi wanda Dujjal ɗin ya kamannin shi yake?
Ya ƙaƙƙarfa ne kuma ɗan guntu ne. Sannan Annabi ya ce idanun shi guda ɗaya ne.
Idansa guda ɗaya ne.
Idan shi guda ɗaya ne, amma ɗayan shafaffe ne. A ruwayoyin hadisin wani na ce idon dama ne shafaffe, idon hagu buɗaɗɗe. Wani na wata ruwayan tana ce idon hagu ne buɗaɗɗe, idon dama shafaffe. To amma duka ruwaya yadda su Ibn Hajar yake bayani, malamin hadisi yana ce kowane ruwaya ya inganta, amma dai yana da wasu siffofi ne wanda suke canja tunanin ɗan adam. Amma dai yana da ido ɗaya. Yana da ido ɗaya.
Amma dai yana
Ido ɗaya gare shi. Ina ganin mai yiwuwa ƙila watakila mu nuna a cikin bidiyo wani yaro da aka haifa a Pakistan da idon shi guda ɗaya.
Amma shi kamar a goshi ne.
A goshi ne.
Kuma yawanci za ka ga ko da masu fina-finai za su yi fim da suke ɗan su ɗan aro wayannan kalma na cewa ido kaza kaza na halittar shi, za ka ga sun halicci mutum da ido ɗaya kuma ƙarfin ne kamar yadda ka ce. Akwai wanda ma suke fim ɗin gashi ma a ɗaure a cikin sarƙa, irin ya kunce sarƙan ya shigo yana ta hallaka mutane da makamantansu.
Yin wato wannan yaro da aka haifa a Pakistan, ai ka san yana da wasu abubuwa na ban mamaki?
Ban sani ba.
Good.
Na ga yaro dai haka.
Yaron ɗin da aka haife shi, maman shi ba ta iya fita da shi sai ta sa masa hijabi kamar mace. Saboda ba ta son a ga wannan ido. Don yana reference da cewar Dujal ɗin ne. To shi kuma Dujal ɗin Annabi ya ce an rubuta a kan goshin shi kafir, kafiri ne. To wannan yaro da ya ɗan fara girma yana yin wasu abubuwa na ban mamaki. Zai ɗauki wuta ya kama wuta, ba za ta ƙona shi ba. Kuma in ya dubi wani abu kamar ko dutse ko wani abu ko wasu bishiyoyi ko wani abu sandararre, in ya yi masa haka da hannu kawai zai zo da gudu yana tahowa wurin shi. Irin yadda shi wancan Dujal ɗin zai zo, shi ma yana irin wannan.
Yadda aka siffanta wancan.
Yawwa. Sannan yaron nan zai ɗebi ƙasa. In ya ɗebi ƙasa ne haka ko, sai ya juye kawai sai ya koma zinari, gold.
Amma wannan yaro, malam, ba dai farfaganda ba ne akwai shi?
Ba farfaganda ba ne, ba farfaganda ba ne, an yi
Mun yi ƙoƙari mu binciko labarin, amma sai muka ga kamar dai kawai shi
Ba farfaganda ba ne, a Pakistan ne, har da jaridan ta buga labarin a Pakistan aka yi shi. Sai hukumomi suka je aka kai mu suka ji bayanin, aka tura 'yan sanda. Za ga a cikin bidiyon ayan tura police. Za ga police suna bi da gudu.
Sun je sai police sun sha kulle shi, sai a zo a samu abun da aka kulle ɗin kawai a gefe guda, kawai a neme shi ya ɓace. To saboda haka sai aka je aka samu malaman addini, za a ga malaman addinin ɗin ma sun zo aka yi mitin da su cewa to wannan shi ko dujal ɗin da ake magana ne. Suka ce tabbat dujal ɗin ne, zai koma Kurasa ne can ɗin da muka ce zai fito ɗin nan. Suka ce zai koma Kurasa ne, lokacin fitowar shi yayi shine zai fito. Sai malamai, sai mutane ba su yarda da maganarsu ba.
Ya malam, ai masana ba za su yarda ba, tun daga can an ce an gashi lokacin manzo Allah, kuma yanzu kuma a can haifi wani.
A'a.
Kaga akwai clash ai.
A'a.
To.
Ai abubuwa ne na ilimi ai.
Haka.
Saboda haka ba wai an ce shine dujjal ɗin ba, amma duka ɗabi'un wancan dujjal ɗin shi yake.
A wai yaddan da aka ce malaman
Ai malaman su to ba iya sanin su ba kenan. Ai iya fahimtar su ne suka ba da, ka gane?
Haka.
To saboda haka wannan ba wani abun mamaki irin haka din ya faru, amma in time din lokacin yayi, ai gaskiya za ta yi halinta. Ainihin shi dujjal ɗin da ake magana ai zai zo.
Da mu a tunanin mu gaskiya da muka kalla, mun yi iyakacin binciken muka gani kawai an shirya ne kawai dai kamar fim a shashantar da mutane da makamantansu, yadda muka mu masu sana'a irin namu.
To ko ma menene, ai za a ga bidiyon. Sannan kuma ko ma menene, ai ainihin dujjal ɗin ai zai zo.
Eh, a wannan kwatwarar mun yi.
Aha, to saboda haka wannan dai za a sa dai a gani din.
Yawa.
To saboda haka a shi ainihin dujjal ɗin in ya zo zai rinka yin wasu abubuwa wanda yake saba ma al'ada yadda aka saba ganin abu.
Kamar da me da me aka ce zai?
Yawa, an ce zai zo da wutan shi da aljannan shi. Wanda suka bi shi zai sa su aljannan shi, wanda suka bi shi suka ƙi shi zai sa su a wutan shi. A duk da akwai malaman da a musulunci na Ahlus sunna ba su yadda da wannan maganan ba ma kwata-kwata.
Cewa zai zo da wuta.
Saboda haka akwai abin Sheikh Muhammadu Abdi, shi babban shine mai ba da fatawa a Misar gaba ɗaya, ƙasar Misar a wancan lokaci. Akwai ainihin almajirin shi ana ce mai Rashid Rida, shine ma ainihin malamin Sheikh Nasir Albani, malamin mu na hadisi na duniya, shine guiding ɗin shi ma akan harkar ilimin hadisi. To shi bai yadda, shi Muhammadu Abdi abin da ya ce, babban malamin su malamin Albani, cewa ya kawai ba wani abu ba ne dujjal, kawai rudani ne da ƙarerai da yaudara shi ake nufi da dujjal ɗin. Amma shi Ibn Rashid Rida ya ce eh, dujjal ɗin zai fito, amma maganar wai yana da aljanna da wuta, ya ce babu wannan labari. To ka san duka fahimta ne, dukkan su malamai ne masu ilimi, kuma fahimta ne na ilimi, amma hadisai sun zo akan cewar yana da aljannan shi da wutan shi. To akwai wani saurayi wanda dujjal ɗin zai zo ya kama shi, ya ce ya yarda shi ne Allah, shi annabi ne, kuma daga nan idda ma shi ne Allah, shi dujjal ɗin.
In ya zo ma zai ma da'awan shi wani Ne
Yawwa. Sai shi yaro ya ce shi san bai yarda ba, ai annabi ya gaya musu a cikin ilimin musulunci akwai dujjal da zai zo makaryaci ne, zai sa ina abin yanka katakon nan, zai sa ya raba yaron biyu. Idan ya raba yaron biyu, nan ɓangaren na ya faɗi, na ya faɗi, sai ya kira yaron ya ce tashi koma yadda yake, sai ya koma kuma yadda yake. Sai ya ce ma yaron, ka yarda shi waya yarda shi Allah ne, ya ɗauki position Allah ya ɗora kan shi, ba ma ya tashi daga position annabi. Sai yaron ya ce ina, ai ba zan taɓa yarda da kai ba, wannan boge ne kawai. To shine aka ce dai ya ta su dabarun shi, a ƙarshe shi dujjal ɗin sai ya ɗauki yaron ya sake zai yanka yaron, sai Allah ya sa wani abu kamar dalma a tsakanin ƙirjin yaron zuwa haƙarƙarin shi, sai ya kasa yanka shi. To daga nan aka ce sai ya ɗauke shi, ya haɗa ƙafan shi da hannun shi, ɗauka sai ya sa shi a cikin wutan shi. Ai kaji an ce akwai wutan shi, irin wutan shi. To mutane za su ga kamar cewar ai ya sa shi a wutan ya halaka, alhali kuma aljannan Allah ya wuce. Aka ce babu wani mafi girman shahada irin shi a musulunci. To saboda haka.
Amma labarin ya inganta?
Ƙwarai sosai. Saboda haka yana da wasu suddabar, wasu abubuwa da za su yake yi, amma ko kasancewar Yahudawa Suna nan suna sauraron zuwansu cewar shi ne kamar zai fitar da su a cikin matsala.
Shi Dujal.
Ko ka san dalar Amerika akwai hoton ido ɗaya?
Eh, in aka kalla da kyau.
Ko ka san cewar su Amerika suna da alaƙa da Yahudawa akan wannan abun?
Eh, to ai akwai masu bautan shi Dujal tun kafin ya zo, kamar cult ne haka.
To, saboda haka Aha, saboda haka wannan cikin dala da kaga wannan ƙwayar ido ɗaya ai reference ne na Dujal ɗin ai.
Suna da wani alama haka. To.
Saboda shi ma Annabi ya ce Dujal idon shi ɗaya. To saboda haka ba kamar yadda mutane ke cewa wai a Bermuda Triangle wai a nan ne dama Annabi ya ce akwai gadon shedan a gurin, a nan ne Dujal zai fito. Wannan shirme ne kawai. Saboda haka an ce dai an ɗaure shi a wani tsibiri, island, wani tsibiri an ɗaɗɗaure shi, abinda dai aka ce ke zo a cikin history. To
Amma ba faɗi wanda ya ɗaure shi ba.
Allah. Mun yi maganan cewar ai akwai Bermuda har guda bakwai a duniya.
Akwai a China, akwai
To abin da a kogin akwai Bermuda Triangle a tekun Japan. To saboda haka
Ok, Japan ne ba China ba ko?
A Japan. Japan ne. To saboda haka ba za a alaƙawa da UFO, suna alaƙa da UFO. A'a, UFO suna da birane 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 a ƙarƙashin ƙasa har 151 a presently yanzu wanda aka gano.
Wanda aka gano kenan.
Guda 51 suna Northern America. Sauran kuma ina gani daga cikin wani program mun ɗan yi bayanin wasu suna Egypt, wasu Sudan, South Sudan, wasu Libya, muka ce wasu Slovenia, wasu muka ce waɗansu suna Mexico da sauransu dai mun yi bayani.
Ba mu da shi.
To saboda sauran ba lokaci, sauran suna watsi a cikin duniya. Wannan wanda aka gano ne. To saboda muka ce Antarctica, inda can Hitler ma har aka ce can yana hulɗa da su, kuma da aka ce ma ya ɓace can ya tafi.
Ana tunanin ci.
Yawwa. To saboda haka kaga babu wani alaƙa maganar Dujal da su UFO. To idan Dujal ya zo zai wahalar da mutanen duniya. Sai aka ce za a zo a waye gari a sallan asubahi, shine Mahadi da ake ce ana jiran Mahadi zai zo. Mahadi cikin dangin 'ya'yan jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka ko ka san cewa Yahudawa da aka ce za su fito daga dutsen daga Arzihani za su zo 70,000, su ne executives, manya-manyan membobi wanda za su dinga taimaka wa Dujal ana ɓatar da mutane. Aka ce to babu wani inda za a yi gumurzun yaƙi tsakanin musulmai da su. Musulmai za su shiga tsanani a lokacin, duk wanda ya imani shine musulmi. Cewar kai maimakon haka ma mu afka musu mana shi da Dujal ɗin mu kashe su. To za a fara ko mu mutu mu shiga aljanna ko kuma Allah ya ba mu nasara a kansu. To ana cikin wannan gumurzun, to ana ɗaukar lokaci domin zai zanna ne a duniya shi Dujal ɗin a kwana 40. Kwana 40, Annabi ya ce kwana ɗaya zai zama kamar shekara guda ne.
A wannan duniyar nan.
Iya, wannan duniya. Kwana 2 zai zama kamar wata ɗaya.
To in haka ne solar system mu ya canza kenan.
Kwana 3 zai zama kamar sati ɗaya. Kwana kuma na ƙarshe shine zai zama irin kwanaki normal wanda muke amfani da shi.
To wannan hoton ƙarshen duniya ma.
Ƙarshen duniya. To shine sai sabbin suke ci to wajen ibada ya za mu, sai ce ku yi kirdado, ku kwatanta yadda za ku yi ibada. To saboda haka a lokacin nan Yahudawan nan suka biyo suna bin shi, za a zo ana ta gumurzun yaƙi, shine ana fafata yaƙi a lokacin, shine sai ya zama da cewar a ba Yahuda ko ya je ya ɓuya a bayan wani abu, sai a Annabi Isa zai zo. Lokacin da Annabi Isa zai zo ana cikin sallar asuba, shi mahadin shi ke jagorancin sallah, sai Annabi Isa ya zo a kan fiffikin mala'ika. Idan ya zo ya sauke shi, to sai an fara sallah, sai mahadi ya ga ai Annabi Isa yana gaban shi, sai ya ce zai dawo ba, sai Annabi Isa ya tafa kafaɗan sai ya ce ci gaba da sallah. In ya idar da sallah, sai Annabi Isa zai ce to a buɗe ƙofa. Ana buɗewa sai ga mahadi, a sai ga Dujal.
Shine masallacin za a buɗe.
Eh, sai ga Dujal. To shine fa Annabi Isa zai ta rinka bin shi ana fafatawa. Idan Annabi Isa ya gan shi, ya so gan shi, sai da zai narke yadda ka san gishiri na narke a ruwa, kaga kaman ba shi kenan.
Amma da saboda miracle, mu'jiza na annaba, sai ya bi shi, haka yake ta bin shi da sauran musulmai. Su kuma Yahuda duk inda suke wani abu ya kare su, abin Annabi Isa in ya kalli wurin gaba ɗaya abin zai lalace, sai su ma su mutu.
Sai a bari.
In ya kalle su sai su ma su mutu. To daga nan haka ne gaba ɗaya za su yi ta mutuwa. Annabi Isa zai rinka bin Dujal har zuwa wani wuri a ake ce Babu Ludda. Babu Ludda yanzu yana cikin Kudus, ɓangaren wajen Palestine, amma yanzu yana cikin wajen atisayen soja na Isra'ila a yanzu presently.
Saboda yanayin
Yawwa, geographically. To saboda haka Annabi Isa shine zai duk da raikewa da yake kamar gishiri a cikin ruwa, Annabi Isa zai samu, Allah ya ba ya sa zai nasa masa mashi, to zai ga jini a jiki.
Wato fina-finan da muke kallo dai duka kamar su ma tarihin suka ɗauko suke kwatanta abin da zai faru nan gaba kenan.
Yawwa, fiction ba.
Eh,
Yawwa, to Annabi Isa zai buga mai mashi hannu, to zai ga jini duk da narkewa da yake kamar ya ɓace, to zai ga alamar jini, to ya kashe shi kenan. To shine za a samu zaman lafiya. To saboda haka abubuwan da suke faruwa shine, amma sai an sassamu wasu abubuwa wanda yake na ɓace-ɓace, duk abubuwa za su caccanja na tsare-tsaren musulunci da wasu abubuwa na addini, duk gaba ɗaya za su caccanja.
To ai malam, wannan wani abu ne wanda yake yana da faɗi, kuma za mu so masu kallon mu maybe za ka ɗauko daki-daki. Kuma gaskiya in ka lura lokacin mu ya riga ya ɗan karatu. Sai dai magana na ƙarshe da nake so kafin lokaci na gaba za ka faɗaɗa wannan bayani, ka ce abubuwa za su abin nan. Da Dujal da Yajuju Majuju, wane ne suka fara zuwa?
Eh, Dujal ne zai, Yajuju Majuju su za su zo sai Dujal.
Domin na ji kaman a wancan an ce Annabi Isa shi zai yaƙi Yajuju Majuju.
Eh, wasu malamai sun ce Yajuju Majuju za su fara zuwa sannan Dujal, wasu suka ce a Dujal shine zai fara zuwa sannan Yajuju Majuju. To amma dai abin da ya fi inganci ana ganin a kaman Dujal, Yajuju Majuju su ne za su fara zuwa.
Sannan Dujal.
Eh, sannan Dujal.
Masu kallon mu, insha Allah lokaci na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya saboda wani lokaci. A madadin shi malam insha Albani da yake ƙoƙarin mana wannan bayani, Salisu Umar Salinga nake cewa a cigaba da kallon Salinga TV, ana subscribing channels mu da ke YouTube, ana sharing videos mu da ke Facebook, ana liking, ana commenting. Mun gode ƙwarai da gaske. Assalamu.